Domin wannan ba da'awa bace mai kyau, amma za a nuna mutane da'awa ce mai kyau, an zo ne za a kwato muku haƙƙi, za a kwato muku abinci, tsadan kaya yayi yawa. Dukkanin salaf tun daga kan manzon Allah sallama, duk wanda aka zo aka ce yi magana kan tsadan kaya baya yi, dukkanin salaf, saboda cikan hankalinsu. Amma a yau ba hudubobi nawa ake zuga limamai su zo su yi magana kan tsadan kaya, lakcoci nawa ake zuga su su yi, mahadarori nawa, karatu ma na maganan farillan alwala an murɗa shi zuwa tsadan kaya. Wato ko ta yaya sai an yi maganan tsadan kaya, saboda me? Shi zai ja hankalin mutane da talakawa a taho. To kuma ya saba ma sunna da aka ce wa manzon Allah ya magana kan tsadan kaya, me ya ce? Yace Allahu huwal musairu, Allah shine mai sa ma abubuwa farashi, ba wani shugaba ba ne. Ni inda kuɗi in raba muku, ana Qasim, ni mai rabo ne, inda shi in baku ku je ku siya, in babu kuma duk mai haƙuri da ni da ku. Haka dukkan san lokacin da aka sami Hassan al-Basri, shi ma kai wa'azi kai huduba, dan Allah ya bashi kima da kwarjini, duk abin da Hassan al-Basri ya faɗa a garin nan kusan ya zauna. Shi ma aka zo aka ce kai wa'azi, tsadan kaya yayi yawa, nan take kalle su ya ce ku je ku sassauta tsadan nan da yawan istighfari, domin hanya ce da Allah yake nuna fushi gare ku al'umma, kuma Allah laifi shi yasa ya sa abubuwa suke ta tsada, dan ta nan za ku ci an taɓa ku, ku san akwai iko a kanku, ku je ku sassauta tsadan nan istighfari. Dukkan magabata haka suke. Amma na yanzu ba, ai yanzu an motsa shi, Allah Allah tsimama yake ya zo ya hau kan mumbari ranar juma'a ko wani wuri yayi wannan da gargaza ga gwamna da shugaba akan cewa wani mai imani ne. Wani imani? Ka saba sunnar annabi, kana kai kanka ga mutuwan jahiliya, ya imani ya zo jikinka? To yana da kyau a gane wannan, yan uwa Ahlus, wancan zamani ya shuɗe, an daina irin wannan wa'azi. Yanzu ma bai fi ƙwara ɗaya ko biyu ba ne wasu wanda suke su ne yan shure-shuren mutuwa, shure-shuren mutuwa, wani mutum ɗaya biyu a wani gari a arewacin su ne kawai suke ta suru, su ma wai suna.